Malamai suka ce duk inda nononki ya kai ga lalacewa, in dai ba matsalolin cututtuka guda uku ba ne suka samu nononki, in Allah ya yarda in kina amfani da wannan man, za ki ga yadda nononki zai cicciko, kuma za ki ga yadda zai kumburo, za ki ga yadda zai miƙe. Cututtuka guda nawa? Guda uku. Na farko, in dai ba cuta ba ce ta tsufa, yani tsufa ya riga ya kama ki. Na biyu suka ce in ba cuta ba ce ta ciwo, kin yi rashin lafiya, kin rame, kin tamuke, wannan dole kina da buƙatar magani kafin ya zamanto kin samu nonon ki ya dawo yadda yake. Cuta ta uku shine cuta ta shayarwa da kuma rashin cin abinci. Kin shayar da yaro kuma sannan ba samun abinci, ba kya samun abinci, kina ci kina ƙoshi, to wannan nonon ki ba zai tashi yadda ake so ba sai an magance wancan cuta ta rashin cin abinci da sauransu. Assalamu alaikum rahmatullah. Suna na Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da shirye-shirye na Tilawa TV. Kamar yadda muka sani, mun zo wannan ƙasa ta Nijar kuma muna cikin garin Zinder da Magaran cikin ikon Allah. Mun gaya muku inda muke, muna nan a wato CAJ Dizot, wajen gidan Alhaji Mala Abu mai farin gida. Ina ba mutanen Najeriya haƙuri wanda suke kira na ba sa samu na, da Allah su yi min magana ta WhatsApp ko kuma su za su iya kira na da lamba ta ta Nijar, ga ta nan, sai su kira ni. Wannan magani ne na gyara girman nono wanda muke bayarwa kuma mun sha ba da shi, kuma alhamdulillahi mata sun gwada kuma sun ga amfanin shi. A abubuwa ne guda biyu, ko in ce kusa da biyu. Wani mai ne man coconut oil, shine man kwakwa. Ga hoton shi nan kuna gani, wannan da kuke gani shi ake amfani da shi. Akwai wadda za ta iya amfani da shi shi kadai. Akwai kuma wadda idan tana da ƙarfi, tana da hali, za ta iya amfani da wannan man kwakwan da madara. Yaya ake amfani da shi shine, malamai suka ce za ki riƙa shan cokali ɗaya babba da safe, za ki iya shan cokali ɗaya da daddare. Sannan idan za ki kwanta, za ki ɗibi kamar cokali ɗaya kenan, ki massage, ki shashafa nonon naki da shi, sai ki kwanta. Wanda washe gari za ki samu ruwan ɗumi ki goggoge. Malamai suka ce in kina da ƙarfi kuma, wato kina da hali, kuɗi, za ki iya ɗiba cokali 3 na man kwakwa ki zuba a madara. Lafik kuke ce mata a nan Nijar, mu can Najeriya Luna ko Fik, kowace gwangwani ɗaya, sai ki sa, sai ki juya, sai ki sha. Suka ce in Allah ya da a sati 2 idan kina shan wannan kika ga nonukan ki bai su cika ba kuma kina shafawa, to sai ki kira mu. Akwai wanda muke badawa, shi na sha ne, na kunu, ba na shafa ba, wanda sai ya shiga cikin jikinki. Muna fatar da abubuwan da muke gaya muku ku gwada. Gwadawa ita ke sa a samu nasara, amma in ba ku gwada ba, ba za ku gane abin da muke faɗa ba. Saboda haka duk wanda ta san nononta ya lalace ta gwada wannan wanda muka faɗa. Wanda suke nesa suke cewa ba sa iya riskan mu, amma ga wanda suke iya riskan mu duk inda suke a Nijar, za ku iya kiran mu da wannan lamba kuma za mu iya tura muku maganin girman nono, amma na sha ba na shafawa ba, da dukkanin sauran magunguna da kuke buƙata. Kai har mutanen da suke Libya da mutanen da suke Cote d'Ivoire da mutanen da suke sauran Afirka, za mu iya tura muku saƙo in Allah da. Muna muku fatan alkhairi, alkhairin Allah ya kai muku. Mun gode.